Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilbafos, wanda ni mawallafin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Ilyasis yake yi wa wannan mace mai kama da Nusi tambayoyi domin da ya gane irin yanayin halin da ya tsinci kansa. Sai dai har yanzu bai manta da aikin da Ahmad ya bashi ba, saboda haka ya canza akalar tambayoyin. Bayan dogon lokaci suna magana, ya fuskanci abubuwa da dama. Na farko dai, garin Shadeniza ba gari ba ne, ƙasa ce. Akwai garuruwa huɗu a cikin garin. Kuma kowane gari yana da mutane sama da 500,000. Kowane gari akwai 'yan ƙabilar da suka fi yawa a ciki. Misali, garin da yake ciki sunansa garin Guski. Mafi yawan mutanen wannan gari 'yan ƙabilar Samar ne, sai wasu kaso 8 a cikin 100 'yan ƙabilar Kilzanki. Matan ƙabilar Kilzanki gaba ɗaya bayi ne kamar wannan budurwa da ke tare da shi, mazan kuma suna da ‘yanci kamar kowa. To amma babu wanda a cikinsu yake da ƙarfi ko kuma sha'awar taimakon matan nasu. Hasali ma ba sa auren su ko kuma haɗa wata alaƙa da su, wanda hakan shi ne ya janyo sama da rabin matan suka shiga hanyar banza da bin wuta. Wani abu da ya ja hankalin Ilyasu shi ne babu wanda ya takura wa matan su shiga wannan harka, a'a, rashin mazan aure ne kawai ya janyo haka, wanda kuma abu ne da Ilyasu zai iya fahimta. Idan kowa ya ce ba zai auri wance ba, to kamar ana ba wance damar ta yi aikin wofi ne, tunda dai ba za ta zauna haka ba ba aure ba. Sannan ta ɗaya ɓangaren kuma Ilyasu ya fahimci dalilan da suka sa mazan ba sa son auren matan Kilzanki. Na farko dai, duk wanda ba ɗan ƙabilar ba kawai ya nemi su kallon masu laifi ne. Sannan su kuma mazan ƙabilar suna ganin idan suka auri mace daga ƙabilar suka kuma haifi mace, to ita ma za ta zama baiwa ne, domin tabbas kamannin babarta za ta ɗauko. A irin wannan yanayi ne sai ka ga idan yarinya ta girma, uba ya kasa bambance ‘ya da kuma uwa. Babu abin da baya faruwa. To a nan muka dasa aya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Saboda haka maza suke guje musu, ba su da wata hanya da ta rage banda su ci gaba da aikata aikin masha'a. Har ma abin ya zama jiki ta yadda ta kai wani jalli wanda ba ma a ganin abin a matsayin komai. Su kuwa matan wannan ƙabila sun san ba su da wata hanya da ta rage, idan ma ba su yi hakan ba, to kawai kamar ma sun yi ne. Kuma kallon da ake musu kenan, ko babu komai wata mai kama da su ta aikata irin abin. Kuma ko da za su yi haɗe Alkur'ani, babu wanda zai yadda ba su aikata ba. Wannan shi ne gararin da matan wannan ƙabila suka tsinci kansu kuma suka runguma, ba wai don suna so ba, sai don tsabagen dole da kuma dai babu yadda za su yi, amma zuciyarsu ba ta daina tafasa ba, ba su kuma daina neman canji ba. Canji wanda ba su san ranar da zai zo ba. Akwai gari a gaban garin Guske wanda gaba ɗaya 'yan ƙabilar Dijin ne. Saɓanin garin Guske, 'yan ƙabilar Dijin ba sa bari matan ƙabilar Kilzanki su shiga musu gari. Suna iya bari su wuce ta ciki, amma duk wadda za ta wuce sai ta nuna shaida. Ragowar garuruwa biyu ba su da matsala da matan Kilzanki. Hasali ma garin Felili a cike yake da matan Kilzanki sama da kaso 40. Ragowar ƙabilun da ke cikin garin sun haɗa da Shishiri da Dijin da kuma Samaru. Gari na ƙarshe shi ne babban birnin ƙasar mai suna Lungu. A nan fadar Sarki Bihanzin take. A garin ne kaɗai aka yadda a ba wa macen Kilzanki muƙami da mulki. An yi ittifaƙi akwai mata biyu daga ƙabilar wanda suke da muƙami a tafiyar Bihanzin. Amma har yanzu babu wanda ya san muƙamin da suke riƙe da shi. Kuma hakan bai hana an daina yi wa ragowar matan ƙabilar kallon da ake yi musu ba. Abin tambaya a nan shi ne, yaushe Bihanzin ya zo Shadeniza? A cewar wannan budurwa, tun farkon lokaci Bihanzin shi ne yake mulki a garin. To amma Iliyasis yana da shakku a kai. Ilimin mutan sama da na Sisiya da na Micronoma da ba haka ya ce ba. Bihanzin shi ne sarkin Jinzidal na ƙarshe, kuma shi ne yake mulkin Sisiya duk tsawon wannan shekaru.
Sai a kwanan nan ne bayan fara yaƙin ruhi ya bar daular ya kuma dawo ƙarƙashin ƙasa. Har yanzu Iliyasis ba zai manta da maganganun mutane da ya dinga ji a kunnensa ba akan barin kujerarsa da Bihanzin ya yi. Kai hatta Ahmad bai san Bihanzin zai yi haka ba a lokacin da aka buɗe kurkukun lokaci. Saboda hakan ne ma ya tura su daular ta Sisiya da niyyar dai su yaƙi da Bihanzin daga zarar an buɗe kurkuku. Sai dai akwai yiwuwar duk tsawon wannan lokaci Bihanzin yana iya shige da fice a tsakanin sama da ƙasa, a tsakanin daular Sisiya da ta Shadeniza, abinda hatta Ururu suka kasa. Abinda Iliyasis ya zo yi shine kula da Bihanzin ya kuma tura wa Ahmad saƙon duk abubuwan da ya gani, ko kuma dai ya tanaje su ya jira Ahmad ya zo ya gaya masa baki da baki. Ki koma gida ki huta. Amma ba sai na tuna miki ba, kada ki bayyana wa kowa labarina. Haka ne? Budurwar ta ƙura masa ido tsawon lokaci, kawai sai hawaye ya fara zuba daga idanunta, ta zube a kan gwiwoyinta. Iliyasis ya ji gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, kamar Nusi ta ringa durƙusa masa, waye shi? Me yasa kuke son ƙasƙantar da kanku? Ba a son yawan kuka, kuma ba kullum ake so ɗan adam ya ringa durƙusawa ba. Budurwar ta buɗe baki, to amma ta kasa magana. Tana shashsheƙa ta ce, kallon da kake yi min kana ɗauka ta mutum kamar ka. Kuka da hawaye ya sa ta kasa ƙarasawa. Akwai yiwuwar tun da budurwar take babu wanda ya taɓa yi mata magana cikin lumana da fahimta kamar Iliyasis. Ba abin mamaki ba ne kowa ya yi mata kallon karuwa wadda ba ta kai mutum ba. A nasa ɓangaren, Iliyasis ko kaɗan bai yi da niyyar ya sa ta yi kuka ba. To amma saboda daɗewa, wataƙila ma tun da aka haife ta, ba ta taɓa ji ko ganin wanda ya mutunta ta kamar sa ba. Wataƙila hakan shi ne dalilin da ya sa take yin kuka. Ta tashi a hankali ta tafi bakin ƙofa. Har ta ɗora hannu a kan mariƙin ƙofar Iliyasis ya tsayar da ita. A ina kike kwana? Budurwar ta share hawayen da ke kan fuskarta. A nan otal ɗin nake kwana. Ha, a taƙaice dai ba ta da gida. Idan ta samu ɗaki ta kwana a ciki, idan kuma ba ta samu ba ta kwana a kan hanya. Iliyasis ya girgiza kai. Zo ki kwanta a nan. Ta tsaya tana kallonsa. Shi kuwa kawai ƙofa ya nufa ya fice daga cikin ɗakin. Kai tsaye ya nufi wani loko inda babu kowa ya kuma nemi waje ya yi haka. Ya binne irin Arid a cikin ramin. Kafin ya fara yin komai yana buƙatar ya tura wa Ahmad saƙo akan abubuwan da ya gani. Mintuna kaɗan bayan binne irin sai ƙasar wajen ta watso da shi waje. Maimakon yadda ya san shi, yadda yanzu ya haƙa ya binne shi, a yanzu hayaƙi yake yi, ya kuma ƙone ƙurmus ya yi baƙi ƙirin. Ya yi tunanin hakan za ta faru, to amma duk da haka fa bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ƙara gwadawa irin ya ƙara ƙonewa. Iliyasis ya yi dariya ya miƙe. Da a ce ana iya tura saƙo daga ƙasar Shadeniza zuwa waje, to da tabbas tuni duniya ta san me ake ciki a cikin wannan gari. A daren ya nufi wajen gari, ya bi hanyar da ya shigo ya koma. Awa 2 ya ɗauka kafin ya ƙarasa ƙofar garin, ko a ce wajen da yake tunanin nan ne ƙofar gari. Tabbas yana iya tunowa ta nan ya shigo cikin garin. Ya waiwaya bayansa ya ga gine-ginen da ke kusa da ƙofar garin. Akwai wani ƙaton wajen cin abinci. Daga gefensa akwai shalkwatar 'yan sanda. Nisan da ke tsakanin wannan wurare da katangar garin ba ta da yawa. To amma a yanzu baya ganin katanga. Babu ita babu alamunta. Idan ya kalli wajen kawai fili yake gani iyakacin ganinsa. Akwai ma'aikatan tsaro daga ɗan gabansa, saboda haka ya canza hanya ya zagaya ta can baya.
Daga nan ya danna kai cikin daji. Idan ma katangar matsawa ta yi gaba, to zai tadda ita. A yau fa sai ya ga dalilin da ya sa mutanen wannan alƙarya ba sa iya fita waje su shiga duniya. Awa 4 yana gudu a cikin daji. Idan ya gaji ya juya zuwa tsuntsu ya ci gaba da yi. To amma har yanzu bai ga komai ba. Ya yi amanna zai iya hango bangon garin daga nisan tafiya awa guda saboda girmansa. Kuma ya ci sa'a a wajen babu tsaunuka ko bishiya wanda za su ma iya kare masa hanya. Saboda haka zai iya ganin komai, komai nisa. Da farko ya ɗan tsaya yana fargaba, to amma daga bisani ya danne zuciyarsa ya ci gaba da tafiya. Ya riga ya san ta inda ya biyo, saboda haka komawa ba za ta yi masa wahala ba a nasa ganin. Haka ya ci gaba tsawon awanni 6. A lokacin sai ya tsaya da tafiya. Tabbas akwai sihiri da ke aiki a wajen. Babu yadda za a ce katangar ta yi masa nisa haka ko da kuwa ƙafafu ne da ita. Bayan kai koma da zuciyarsa ya yanke shawarar ya koma cikin gari. Gobe da safe ido na ganin ido sai ya dawo ya ƙara gwada sa'arsa, wataƙila a dace. Tuni ƙarfe 12 na dare ta yi, saboda haka da gudu ya danna kai cikin gari. Bayan awa 7 yana tafiya sai ya ga rana ta fito. To amma abin mamaki har yanzu bai fara hango cikin garin ba. Hasali ma wani dajin ya ga yana shiga. A wajen da yake akwai bishiyu dogaye na dabino da giginya. Saɓanin wajen da ya wuce ɗazu wanda babu komai a wajen sai tsandauri. Bai aminta da abin da yake gani ba, saboda haka ya juya zuwa shirwa ya nufi gabas. Tsawon lokaci yana tafiya bai hango gari ba. Ya juya yamma ya ci gaba da tafiya. Bayan awanni ya juya kudu, sannan ya juya arewa. Babu gari babu alamunsa. Da ya lissafa ya yi aƙalla awa 20 yana zagaye. To amma ko kaɗan har yanzu baya hango komai. A taƙaice dai ya ɓata. Ilyasu ya haɗe gira. Bai taɓa ɓata ba a rayuwarsa, ko da kuwa lokacin yana yaro. Saboda haka wannan abin al'ajabi ne a wajensa. Tabbas akwai wani tsafi da ke aiki a wajen. Kuma a yanzu ya ga dalilin da ya sa mutanen ƙasar Shadeniza ba sa iya fita daga ciki. To amma ya riga ya san komai girman tsafi yana da iyaka. Saboda haka ya zaɓi kusurwa guda ya danna kai ya yi ta tafiya. Sai da ya shafe kwanaki 4 yana tafiya, sannan ya hango alƙarya a can gabansa. Nan da nan ya ji farin ciki a ransa. Yau dai zai ga gari ko ya samu ya ɗan kai wani abu bakinsa. Sai dai kuma yana matsowa yana ƙara fuskantar cewa ba fa garin Guzar ba ne. Ko kaɗan gine-ginen wannan gari ba su yi kama da na garin da ya baro ba. Ya ƙarasa cikin gari ya nemi gidan cin abinci ya shiga. Bayan ya nutsu sai ya fuskanci a garin Guzar yake tabbas, to amma can wani ɓangare na garin. Ko kaɗan bai san yadda aka yi ya zo gurin ba. A ɗan ƙiyasin da aka bashi, nisan unguwar da yake da kuma unguwar da ya baro ta kai kilomita 100. Unguwar Tarifal Fakta? Ilyasis ya tambayi mutumin da ke gabansa. I mana, duk yadda aka yi ka yi ƙoƙarin karya doka ka fita daga garin nan ko? To ka gode wa Allah da ya sa ka samu hanya ka dawo. Da dama sun mutu a can, kuma kada ka bari jami'an tsaro su ganka. Mutumin ya ci gaba da yi masa kashedi ƙasa-ƙasa. Ko kaɗan bai san cewa ba abin da ya dami Ilyasis ba kenan. Dama Ilyasis ya yi tsammanin akwai wani sirri da yake hana mutane fita daga ƙasa. Saboda haka ba wani babban abin mamaki ba ne a gurinsa. Babban abin da ya ba shi mamaki shine sunan wannan unguwa. Idan babu rami, me ya kawo zancen rami? Me yasa ake kiran wannan unguwa da unguwar Tarifal Fakta?
Shin Tariful Fakta ya taɓa zama ne a wannan unguwa ko kuwa? Mutumin da Ilyasis yake tambaya ya riga ya tafi, saboda haka Ilyasis ya ja kujerarsa jikin teburin mai raba abinci. A na ce ba, da Allah ina da tambaya. Budurwar ta yi masa murmushi. Ina sauraro. A lokaci na farko Ilyasis ya ji daɗin ganin mace wadda ba Nusi ba. Ko zan iya sanin me yasa ake kiran wannan unguwa da unguwar Tariful Fakta? Budurwar ta ajiye kofin da ke hannunta ta matsa kusa da shi. Hala daga nesa kake. Ilyasis ya gyaɗa kai cikin murmushi. Tariful Fakta shi ne ya ƙirƙiro wannan unguwa shekaru da dama da suka wuce, in ji mata. Kamar shekaru nawa kenan muke zance, in ji Ilyasis. 1000, 2000? Kai ban sani ba ni ba. Ba dan na ma ga hotonsa ba da kuma sauran abubuwan da aka ce ya bari a gidan tarihi, da ba ma zan yarda da wannan zance ba. Ilyasis ya rintse ido cikin tunani. Wato akwai hoton Tariful Fakta a gidan tarihin wannan unguwa kenan? Tun da daɗewa Nusi ta samu labarin Tariful Fakta yana da alaƙa da garin Shadiniza. Hakan ne yasa suka shirya shiga wannan gari a ƙarshen gasar Jinzilal, kuma abin bai yiwu ba. To amma yau gashi ya fara samun labari akan abin da yake faruwa. Ya karɓi bayani daga hannun matar akan inda zai samu gidan tarihi, sannan ya fice daga wajen. Abu guda ɗaya da ya ankara da shi shine a wannan gari abinci ma kyauta ne. Daga bayanin da ya samu, gwamnatin Behanzin ita ce take ciyar da duk wani mutum a ƙasar a kyauta. In dai ka ga mutum ya sayi abinci, to gida zai kai. Amma in dai a wajen cin abinci ne, to kyauta za a baka. Kuma ba wai kaɗai wajen cin abincin gwamnati ba, har da sauran wajaje da mutane suke buɗewa. Ilyasis ya ƙaraso gidan tarihi. Wajen ya ɗan ɗara gidan otal ɗin da ya baro girma. Akwai masu gadi a ƙofar shiga wanda ba su kula da shi ba, kuma wannan shi ne abu da yake ƙara ƙullewa Ilyasis kai. Tabbas al'ummar wannan gari ba a takure su. Hasali ma ma'aikatan tsaronsu da sauran mutanen gari suna da sassauci sosai idan aka kwatanta da garin da ya baro a sama. Wataƙila hakan ya samo asali ne daga rashin ganin baƙi da suke yi da kuma rashin masu laifi sosai. To kuma dai me abin ya yi wa Ilyasis kyau, domin hakan yana nufin babu wanda zai yi tunanin kama shi. Kai tsaye ya shiga cikin gidan tarihi, ko ta ƙatuwar ƙofa ta katako da ƙarfe a jingine a ƙofar shigowa. A jikinta an saka ƙofar madala, daga ciki kuma wani ƙaton ɗaki ne a cike da akwati da gilashi. Kowane akwati akwai abin da yake ɗauke da shi, wasu ma kawai silin gashi ne na wasu mutane da suka ba da gudunmawa a wannan ƙasa. Akwai ɗan gajeren tarihi na kowane mutum a ƙasan sunansa, to amma Ilyasis baya tsayawa ɓata lokaci wajen wannan sunaye. Akwai sanda da takubba kala-kala da sauran kayan faɗa. Sai dai amma har yanzu bai ga Tariful Fakta ba. Daga ƙarshe sai da ya tambayi mai jiran wajen, inda aka ja shi cikin wani ɗaki aka nuna masa ƙatoton akwati na gilashi. Mutum ne dattijo a kwance da doguwar riga fara a jikinsa. Mutumin baya motsi kuma fatarsa ta bushe sosai. To amma duk da haka za ka iya tunanin yana nan da sauran ransa. Sai dai rubutun da ke jikin akwatin yana nuna yau shekaru 1000 kenan da ɗoriya da adana gawa a cikin akwatin. Wane ne Tariful Fakta? Wannan ne Tariful Faktan? In ji Ilyasis. Yana nuna mutumin da ke cikin akwatin. Ma'aikacin da ya raka shi ya gyaɗa kai.
Shi ne mutumin da ya ƙwato mana 'yancinmu daga Ururu. Wataƙila duniya ta manta da abin da ya yi, wataƙila babu wanda ya damu da shi a yanzu. Amma mu malaman tarihi ba za mu manta da shi ba. Ba don shi ba, da tuni yanzu babu wannan ƙasar. Wataƙila doron ƙasashen ƙasa ma da tuni babu su. To a nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilbafos, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.